Sorry, abin ga ina ne cika, hard disk ina ne ya cika, kun san banda space sosai. So we continue, za mu selecting wannan ko wannan, za mu ɗan shifting nashi ya dawo zuwa nan. Sai mu selecting wannan, za mu ɗan ba su ɗan space. Yawwa. So we will select this one again, za mu ba shi space. So idan muka ba shi space, shikenan mun gyara ainihin shi abin gan namu. Ainihin shi elevation namu. So ina ga hakan idan muka bar shi, wani space now, look at it, you delete it. So yanzu next abin da zamu yi shine zamu diba section namu. Amma kafin mu section sai mun yi framing idan muna son mu ga abin da muke a section. But before, bari ku gani. Biyu za mu zo, anyway, 3D, za mu zo camera, ina camera, sai mu zo back clip or cross section, cross section ko kuma elevation. So ya danganta da wanda muka ɗauka. So usually dai ni ɗauka cross section ko kuma elevation, sai in yi cutting through wannan wurin haka. Don ne cutting shine zai yi man cutting sections. So kun ga yadda shi section ɗin mu yake. Mun yi cutting through, let's say biyu, biyu, window, tile horizontally. Ba mu san wannan, let's clean this one. So we select this section. So wannan shine section namu, shine section namu. We can move it to here, duk ɗaya ne, duk inda muka yi moving ɗin shi duk ɗaya ne. So bai da wani bambanci, section section ne. So kun ga yadda ya cutting section ɗin. Wannan abu zai jingina da wannan bangon zai zuba, and wannan zai jingina da wani bangon nan zai zuba. So muna kallon wannan ƙofar da wannan ƙofar nan, elevation nan kayan ne na section. So kun ga slab ɗin mu a nan, sai shi ainihin wannan. So sai ga slab ɗinmu. So slab ɗinmu dai na a nan. Let's see, let's go back da sauransu. So idan muna son mu ga shi ceiling da sauran kayan section ɗin, za mu dawo sai mu shiga danna wannan, sai mu je framing ko ceiling ko roof, ko let's say ceiling, za mu je roof. Da muka je roof dan sai mu je build, sai mu je framing. Idan muka je framing sai mu ce build framing ko rafter, duk abin da muke so we can build it. Sai mu je build framing, wata kuma the build ceilings and roofs, build framing ones for floors. Then sai mu je okay, yes. So kun ga ya mamu framing a nan, amma framing mun having showed for here, na ga bai yi updating ba, but this is our framing. So let's say bari mu cire shi, mu cire wannan, mu dawo za mu yi wall elevation, sai mu shiga. Okay, wall elevation zai nuna bango ne. Mu dawo backclip cross section, sai mu shiga.
So idan muka shiga cross section ɗin, this is our ceiling da sauransu. So we can create framing, build out framing, yes. So ya creating wall framing, ya creating ceiling framing. So shi Chief Architect daman usually mun san shi ba mafi yawancin application ɗin shi ba na Nigerian application ba ne, mafi yawancin shi application ne na Turawa. So they used to do wall framing, amma to us, we are not going to do wall framing. Zan yi Control B, zan yi build and I'll come back again. I say roof, no framing. So build framing, custom ceiling, close. Since I yes. Oh no, I don't want floor framing. Anyways, this is how Chief Architect is creating it. It is section. I don't know. So nan dai mun yi framing na roof. So framing na bango na rafters, roof trusses, za ka iya yin shi manual, za ka iya yin truss haka manual, za ka iya raftaka manual. So duka duk za ka iya yin su manual, za ka iya building komai manual. So yanzu dai we build our framing. Idan muna so, we can build our ceiling like this. Mu ja shi dogo, mu sa pole lines, mu sa sauran abubuwan. So shi ma akwai hanyar da ake yin shi automatic. I show you different ways da za ka create yin shi automatic. Either you go to this plan, working plan, either you go to there and you create your framing. Za ka create framing naka, post ne ko post with footing ko general framing da za ka yi. So general framing shine za ka yi framing na abubuwan ka manually. Anyway, duka dai you can create everything da kake so a haka a matsayin manually, kuma zai iya ma auto. So yanzu mun gama da nan. Ina ga chapter mu ta zo ƙarshe ta Chief Architect. Abin da ya rage shine yadda za mu sa shi a takarda mai printing da sauransu ko. Sai muna son mai printing, za mu send to layout, new layout, yes, browse, sai mu layout wanda muke so, sai mu sa page number 1, pitch to scale, scale 1 is to 100 or 1 is to 50, duk da muke son shi. Then sai mu sa okay. But the selected this view is too large to fit in the layout page. You can change the current scale basket. Okay, so yeah, it doesn't, yeah, it makes sense now. So za mu iya you can select it, you can do something like this. Me selecting, mai rage mai girma ya dawo fitted a ciki. So we can leave it like this a matsayin first floor namu, a matsayin first floor namu. A nan sheets ɗin za ka iya canza da abin da kake so, kai editing sheets ɗinka da komi da komi. You can edit your sheets a nan area, za ka iya adding da abin da kake so. So haka. So shi cewa tana da wani abu, if you like, za ka zuwa card, Akwai su arcs da polylines da CAD blocks da za ka yi creating. So duk wani abu da kake so za ka yi creating a wurin. And I think shi road ko mi site, ko mi site planning, no. So kana iya dawowa plan ɗinka. Idan ka dawo plan, you can reduce this one to here, this one to here, this one to here, this one to here. So gashi nan yanzu ya fitting into paper da scale da komi da komi. So idan kana so ka yi sending to layout, then you can move to floor plan view shell. A matsayin shell kaɗai za ka gan shi. Kana iya canza view ɗin wall ɗinka ko kuma ka ji irin abin da kake so. Floor plan view shell da dimension like this, shi ma kana iya yi, sai ka yi send to layout page number 2, sai ka sa fit to sheet, sai ka sa OK. So kun ga babu scale kenan, babu scale, then ba zai yi ba. Don save, za mu dawo. Amfanin yin shi da scale kenan. Fit 1 is to 100, sai mu sa OK. Kun ga gashi nan ya mu 1 is to 100. Gashi nan mun gama da sheet mu, sheet number 1, sheet number 2, sheet number 3 haka. So the good thing about Shape Architect shine za ka iya building schedules naka. So akwai inda za ka yi building schedules kamar su window and doors da dai sauransu. Let's see, schedules now. Plan database, no. So I think it was schedules, sorry. So any of our schedules haka za mu iya building. So za mu iya building. So those schedules, me keeping ɗin shi a nan. No. Maybe those schedules za mu iya shiga layouts, musa mu shiga 3, is it tools, schedules. Za mu iya building shi schedules namu a working plan. Kun gan shi. You can click and drag it. Then kun ga schedules namu na do. Haka zalika duk wani abin da muka sani schedules ɗin shi zai iya yi ma ba tare da ka sha wahala ba. Sannan it can create CAD details management, za ta iya creating CAD detail na truss detail, za ka iya creating nashi aka da sauransu. So finally kana iya rendering. You go to tools, 3D, then sai ka shiga lighting or rendering techniques. Zaka koma a, let's say, na camera nan, maybe muna kallon nan, maybe yes. Idan muka kalla nan sai mu dawo 3D, muna iya canza that from to vector. Good. So kun ga aka mun canza shi to vector. Za mu iya canza rendering techniques to glass, to clay, to technical illustration. Zai ma kamar Chief Architect. Thank you. Zai ma kamar Revit. So za mu zo na retrace.
Wow. So daga nan you can render everything you want. Za ka yi rendering dai yadda kake so. So I don't know if you want it standard or this. So rendering techniques, so camera view option, and then sai ka danna CPU ray trace or virtual reality. Za ka iya creating auto elevation, low front, new low back. You can create perspective view da dai sauransu. So CPU ray trace. So exterior, za mu je launch assistance, za mu je outdoor, za mu je next, za mu selecting sunny, overcast, sunset, dark or night. Idan kana samun focal blur za ka yi, idan baka samun focal blur za ka iya sa. So za ka iya sa some focal blur. Za ka je next, za ka je OK, za ka je save and close. So ina son adding another trees in here, da wani tree a nan. Let's say for example mu adding tree a nan da nan, then mu ƙawata shi. So ya danganta da yadda muke son shi. Maybe muna son dogayen itacen nan ko? Kusan wasu dogayen itacen nan ke burge su. So let's go and check it. Kamar wannan. Bari mu je working plan view, sai mu sa shi a nan bayan mu. Mu sa ɗaya a nan, mu sa ɗaya a nan. So za mu iya barin shi haka. You can just leave it like this. Za mu gyara ainihin shi yawa like this. So sai mu bar shi, sai mu dawo biyu, no, 3D, sai mu ce CPU ray trace, sai mu ce ray trace. So da kai hakan zai ma exporting, zai fara ray tracing. Ray tracing shine ake da rendering. So zai taking time, wani zai iya ɗauka awa 2, awa 3, awa 4, wani minti 30, wani minti 20 ma, wani minti 15. So depending yadda ƙarfin CPU naka yake, za ka iya ray tracing. So ina ga kamar na yi covering komai a Chief Architect. Abinda duk ban yi covering ba, maybe we cover it next topic wanda za mu yi na another plan da za mu sake creating. Yeah, mun gode da binmu da kuke yi baya domin ganin yadda za a yi shi ainihin wannan gini a Chief Architect. So mun gode.